An samu kuɗi kusan miliyan 132.
Kuɗin da ya kamata a samu naira miliyan 10.
Miliyan 10, wurin biɗan miliyan 10 an samu miliyan 132 da wasu kuɗaɗe. So ba ma yawan kuɗin adda ban mamaki ba, waɗanda suka ba da kuɗin. Na tambaye su, to ya aka yi aka haɗa wannan kuɗi? Suka bani statement na banki, kusan mutum 2,941 suka ba da gudunmuwarsu. Kuma ba ma shi ke ƙara baka mamaki ba, shine yadda mutane, akwai wanda ya sa naira 50, akwai wanda ya sa naira 100, akwai makahi, akwai mata, akwai ƙananan yara, akwai waɗanda ma da ba su da kuɗin abin kuɗi suka kawo. Akwai wanda ya kawo buhun masara, akwai wanda suka kawo ƙur'anai, akwai wanda suka kawo kyaututtuka da dama, akwai wanda ya kawo tunkiya. Ban taɓa zama da wani ɗan adam na ce mai zai takarar gwamna ba. Amma Allah ya taimake ni, al'ummata suna ta yi wannan fata alheri, suna min wannan addu'a cewa in hito in yi takarar gwamna. Kafin a kai gaɓar da zan hurta cewa na yarda da abin da suka faɗa ko kuwa ban yarda da abin da suka faɗa ba, sai Allah ya kawo Dauda. Ka gane maganar? Saboda haka babu wani kwamiti da mun kai, amma ina mai tabbata maka babu wani loko a jihar Zamfara da ba a yi mun addu'a ba. Babu wani loko a jihar Zamfara da ba a mun fata alheri in zama gwamnan jihar Zamfara ba. Amma ni ina da yaƙini in Allah ya so yarda addu'a su ba za ta faɗi banza ba, lokaci ake jira. Matsalar da tsaro da ake ta magana ana ta zarge ni His Excellency mai girma shugaban ƙasa, duk waɗanda ka ji suna wannan magana su fito su faɗi tsakaninsu da Allah me gaskiyar magana. Yaudara ce ta 'yan siyasa. Ya za a faɗi abin da talaka ka so? Tinubu ya kawo matsalar tsaro? Ba Tinubu ba ne. So amma muna amfani da wannan dama mu ɓangaren arewa ko ɓangaren da na jihar Zamfara, muna liƙa ma shugaban ƙasa wannan matsala cewa a'a, shi ya kawo matsalar tsaro. Ok, don yana Bayarabe, don yana mutumin kudu. Ok, lokacin da Allah shi mashi rahama shugaban ƙasa Janar Buhari yana mulki, ɗan arewa ne. Kowa ya ta gida ya kwanta, ba wanda an ka tight, ba matsalar tsaron, ba matsalar yunwa, ba matsalar tsadar abinci.
Wata sabuwar dambarwa ta sake ɓarkewa tsakanin magoya bayan mai gidanka tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma minista Matawalle, har ma da ɓangaren Dauda. Gashi kuma Marafa shi ya fice saboda ma dai yadda abubuwan suka yi ƙamari. Me kuke wuraren sasanta wannan rikici da ke tsakanin ɓangarorin nan?
So kamar yadda ka sani, rikicin siyasa kala-kala ne. Akwai rikici na ciki, akwai na waje, akwai wanda ake gani a zahiri, akwai wanda ba a gani a zahiri. Ni da matsayina na masani na kusa ga mai gidana shi Marafan Sokoto, ban san akwai wata matsala tsakanin shi da Dauda Lawal Dare ba. Ban san akwai wata matsala ta zahiri tsakaninsa da Matawalle ba. Saboda ba mutum ba ne wanda ma zai zanna yana wannan cece-kuce. Amma su mabiya ko yaushe za ka isko cewa su jeho wannan, su jeho wannan, wani buƙatarsa bata biya ba sai ya hau midiya ya faɗi magana kamar an yi ta, kamar da gaske. Saboda haka ni abin da sani cewa an yi zama a jihar Zamfara, duk tsohon gwamnoni sun zo, an yi amana tsakani da Allah cewa za a yi wannan tafiya. Amma wanda ya walwala amana to wallahi zai yi kunya. Mafi yawancin mu yaren His Excellency Abdulaziz Yari Marafan Sokoto ba mu cika yawan magana ba in ba ta kama ba. Wannan shi ne gaskiyar magana.
To yanzu menene ta kama ɗin da kake ganin lokaci ne da ya kamata ka yi wa jama'ar jihar Zamfara bayani?
So a gaskiya jawabi zai na farko shine ina gode ma Allah subhanahu ta'ala da ya ƙaddara mana wannan lokaci muna da rai da lafiya cikin wannan hulɗa ta siyasa. Kusan tun 2014 Allah ya ƙaddara ana yi da mu har yanzu. Kuma bisa ƙaddarar Ubangiji duk lokacin da muka zo da buƙata wajen al'umma, Allah na taimakon mu, ba mu taɓa jin kunya ba. So kuma ga yanzu kakar zaɓe ta fara, an fara maganar tsaida 'yan takara, kuma bisa ƙaddarar Ubangiji Allah ya ƙaddari ina cikin waɗanda suka shiga wannan sahu na takarar majalisar wakilai wanda ya shahi yankin Bunguɗu da Maru. So kuma ina son daga wannan lokaci za a fara shiga neman primaries, daga nan kuma aka gama za a shiga kakar zaɓe in Allah ya so yarda. Ina ganin lokaci ne da ya kamata su ma 'yan uwa su fara jin mu kuma su fara jin me a tafe da mu.
Bayanai sun nuna cewa mutanen mazaɓarka sun tara maka kuɗaɗe domin sayen wannan fom ɗin. Kamar ko za ka yi mana bayani nawa suka tara kuma da sauran batutuwa dai?
So alhamdulillahi, kamar yadda nace maka, ina ƙara gode ma Allah da wannan ni'ima Da taimako da ya mun a wannan ɓangare na siyasa. Kuma ina sake amfani da wannan dama in ƙara godiya ga shi mai gidana, His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari, wanda kowa sani ya san gidansa nake siyasa, kuma ya san shi an mai gidana na siyasa. So duk nasarar da na samu da ci gaba da na samu ta ta'allaka daga irin horo da ya bamu a matsayin yaransa a wannan ɓangare na siyasa. So da haka duk abin da na samu a rayuwa, ina da yaƙinin cewa in Allah ya so ya yarda yana cikin wanda suka bani gudunmawa na same sa. Kamar yadda kake gani, alhamdulillah, satin da ya gabata wata matasa sun same ni suka ce, "Ranka dai, muna son mu sai maka fom na takarar ɗan majalisa ko mu sai maka fom na takara." Na ce, "To, alhamdulillah, ina godiya, amma su ɗan jira saboda fom ɗin ba a fara fitarwa ba." So bayan an ka fita kuma suka sake tuntuɓa ta, muna son dai mu ba da tamu gudunmuwa. To muna ganin lokaci da ya kamata mu ma mu ba da tamu gudunmuwa, mu gwada farin ciki ga abin da ka kai muna, wanda wakilcin da kake mun da kuma mu'amala da tsakaninmu da kai. Na ce, "To shikenan, amma fom ɗin yana kusan naira miliyan 10." Suka ce to su sun ɗauki nauyi za su sai wannan fom. So ashe sun yi tsari wanda suka zo suka hitat a yanar gizo na ya za al'umma su ba da gudunmuwarsu domin a sai min wannan fom. So bisa ƙaddara Ubangiji, to ana maganar naira miliyan 10 fom, kayan ma su sai su wannan su haɗa kuɗin su bayi. His Excellency mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya sayo fom, kuma Allah ya ƙaddara ina cikin waɗanda suka amfana da fom ɗin da ya bayar. Duk da yake ni ma na sai na fom ɗin kuma shi ya bani, amma dai wanda ya bani shi ni amfani da shi na cika saboda girmamawa da mutuntawa. So amma bisa ƙaddara Ubangiji, jiya kwatsam sai ga ya suka misalin 12 na dare suka kira ni suke tabbata min to alhamdulillahi yau sun cika sati guda da buɗe wannan gidauniya, kuma Allah ya mata albarka, an samu kuɗi kusan miliyan 132.
Kuɗin da ya kamata a samu naira miliyan 10.
Miliyan 10, wurin biɗan miliyan 10 an samu miliyan 132 da wasu kuɗaɗe. So ba ma yawan kuɗin addaban mamaki ba, waɗanda suka ba da kuɗin. Na tambaye su, to ya aka yi aka haɗa wannan kuɗi? Suka bani statement na banki, kusan mutum 2,941 suka ba da gudunmuwarsu. Kuma ba ma shi ke ƙara baka mamaki ba, shine yadda mutane, akwai wanda ya sa naira 50, akwai wanda ya sa naira 100, akwai makahi, akwai mata, akwai ƙananan yara, akwai waɗanda ma da ba su da kuɗin abin kuɗi suka kawo. Akwai wanda ya kawo buhun masara, akwai wanda suka kawo ƙur'anai, akwai wanda suka kawo kyaututtuka da dama, akwai wanda ya kawo tunkiya, shi ma ga tashi gudunmawa. So wannan abin gaskiya ya sosa min rai ƙwarai da gaske, kuma na gode ma Allah da ya gwada mana wannan lokaci da al'ummata suka yi min wannan karamci, masoya suka shigo suka ba da wannan gudunmawa. Allah ya saka musu alheri, Allah ya bar zumunci. Kuma ina ba su tabbaci in Allah ya so yarda wannan gudunmawa da suka bani, in Allah ya so ya yarda, idan aka tashi ƙiyama za su ga ta cikin sakamakonsu na alkhairi, domin ni ma zan ɗauke ta in kai ta inda za ta zama sadaqatu jariya. In Allah ya so da za a gina masallaci ko wani abin alkhairi wanda kowa zai amfana da shi a rayuwarsa ta duniya da lafiyarsa insha Allah.
To za mu zo kan batun maganar masallaci inda ka dosa da wannan kuɗaɗe da ka ce an tara, amma abin da wasu musamman waɗanda suke adawa da kai siyasa za su ce, anya Zannan Bungudu ba shi ne ya tura da waɗannan kuɗaɗe naira miliyan 1, naira miliyan 130 a Najeriya nan, yadda ake ƙorafi akan APC a ce mutane a jihar Zamfara ma, 'yan jihar Zamfara sun tara wani da APC naira miliyan 150, 130. Mutane za su yi mamakin kuɗinka ne ka tura, kuma yanzu ka zo ka fa yaɗa labarai kake cewa an tura maka, kake ma jama'a godiya.
Alhamdulillah, ina ganin duk wanda a Zamfara kuma yadda yake bin yadda waɗannan matasa suka yi wannan aiki, sun hidda statement na banki. Saboda haka statement yana nan ga yanar gizo, za ka diba, in ma ka sa kuɗinka baka ga su ba za ka ga su. So ya kaga ni a matsayina na ɗan adam ba zan ta in nemo mutum 2,941 ba, kowa in bashi abin da zai sa.
Amma ana cewa ko taron da kuke 'yan siyasa misali, taron ma gaba ɗaya a ga mutanen nan sayan su kuke ku ba su kuɗaɗe, duk don haka tara mutane 2,000 su tuttura ka kakasa kuɗin su tuttura, wani zai ce abu ne mai sauƙi.
To shi makaho wa ya tura masa? Wa ya biɗo sa? Shi wanda bai lahiya, wanda ya kamata ya wanda kuɗi ya sha magani, kana ganin sa da kafafun ƙarfensa.
Amma ya je wajen mai POS ya ce a basa. Akwai wani mahaukaci garinmu, bai cika lahiya ba, Allah ya sa ya taɓo hankali, ana ce mai KGB. In ka ce za ka ba shi ₦50, zai iya awa 3 yana jiran ka ba shi ₦50. Shi ma ya ɗauki ₦100 ta ya kai wurin mai POS ya ce a tura masa, ya yi tsaye. Shi kuwa ya sa shi. So wannan dai kawai taimako ne daga Ubangiji, kuma ina ƙara gode ma Ubangiji, ina ƙara ma gode ma waɗanda suka ba da wannan gudunmawa, ina ƙara gode ma suka yi wannan tsari. Allah ya saka musu mafi alkhairi.
Majalisa, da yake mutanen da za su saurari wannan tattaunawa wajen jihar Zamfara suke da ƙasashe ma daban-daban. Majalisa kake a yanzu, kuma a hawa nawa kake a majalisar tarayya?
So wannan an ka zaɓe ni shine zaɓe na huɗu, amma kuma shine hawa na uku. Na je daga 2024, 2014 kenan da aka yi zaɓe, 2015 har 2019 ina wakiltar mutane na. Bayan 2019 zuwa 2020, ya 2023, Allah ya ƙaddara aka samu jarabawa, ban samu zuwa ba saboda judgment da aka samu na Supreme Court, in kana tunawa. So amma kuma daga 2023 zuwa yau kuma Allah ya bani dama, kuma ga an sake bani takardar takara ta 2027 zuwa 2031. So in ka diba dai, in Allah ya so, wannan zaɓe da za a yi man shine na huɗu, amma kuma shine zuwa na uku in Allah ya so yarda.
To, abin da wani zai mamaki, kamar yadda nake cewa, a yayin da a arewacin Najeriya ake ƙorafi da jam'iyyar ku ta APC, kai kuma ka sanar da cewa jama'a ma sun tara maka a Zamfara naira miliyan 150 domin kai takarar nan, harkar nan ta takara. Wani zai mamaki, me ka yi musu ne har da suka iya tara maka waɗannan maƙudan kuɗaɗe?
So kamar yadda ka sani, jam'iyyar mu ta APC ba ƙorafi ake yi kanta ba. Akwai masu ƙorafi, akwai wanda ba sa ƙorafi. Amma ni abin da nake dibo a nan shine ya danganta daga mu'amala da kuma kyautatewar zama tsakanin kowane ɗan adam da mutanensa. Saboda haka, kamar yadda ka sani, a jihar Zamfara nake, kuma jihar Zamfara tana cikin jihohin da ke fama da matsaloli daban-daban, amma kaga al'ummata sun yi wannan hoɓɓasa na bani wannan gudunmuwa, to me kake tunani idan lokacin zaɓe? Duk wanda ya ba da kuɗinsa a matsayin gudunmuwa, to ai jiha ƙuri'a ma ba za ta yi masa wahala ba. Saboda haka jam'iyyar APC da kake magana, tsakanin Allah mu ba mu da matsala a yankin mu, kuma in Allah ya so ya yarda, ba ni ɗaya ba, duk wanda jam'iyyar APC ta tsaya a zaɓe a jihar Zamfara, in Allah ya so da zai ci zaɓensa.
Mutanen yankin ku ba su damu da rashin tsaron da jihar Zamfara ke fama da shi ba kenan, da gazawar gwamnatin Tinubu da gwamnatin Dauda ta kare musu rayukansu?
So ni koyaushe abin da nake faɗa mutane na shine, ka san matsalar mu 'yan siyasa shine muna yaudarar al'ummar mu ne. Ba ma faɗa musu gaskiya tsakanin da Allah abin da ke faruwa. Ni shine ba na yi. Kuma haka mai gidana ya karantar da ni. Ka faɗi abin da ka sani tsakaninka da Allah, mulki Allah ke ba da shi, ba ɗan adam ba. Shi ɗan adam sanadiyya yake zama. So da haka matsalar da tsaro da ake ta magana, ana ta zargin His Excellency mai girma shugaban ƙasa, duk waɗanda ka ji suna wannan magana su fito su faɗi tsakaninsu da Allah me gaskiyar magana. Yaudara ce ta 'yan siyasa. Ya za a faɗi abin da talaka ka so? Mun tabbata muna da matsala ta tsaro, wannan ba mai cewa ba matsalar tsaro a jihar Zamfara ko a arewacin Najeriya. Amma sai kai adalci. Tinubu ya kawo matsalar tsaro? Ba Tinubu ba ne. So amma muna amfani da wannan dama, mu ɓangaren arewa ko ɓangaren da na jihar Zamfara, muna liƙa ma shugaban ƙasa wannan matsala cewa a'a, shi ya kawo matsalar tsaro. Ok, don yana Bayarabe, don yana mutumin kudu? Ok, lokacin da Allah shi mashi rahama shugaban ƙasa Janar Buhari yana mulki, ɗan arewa ne. Kowa ya ta gida ya kwanta, ba wanda an ka tight, ba matsalar tsaron, ba matsalar yunwa, ba matsalar tsadar abinci, duk ba mu sani ba wannan lokaci.
To yanzu ga matsalolin ka lissafo zanen mu huɗu, waɗannan matsalolin su ne mutane a jihar Zamfara suke ƙorafi da su, talakawa. Ku kuma yanzu kuna son ku ma nuna cewa babu matsala, jam'iyyar APC za ta yi nasara ma, su Tinubun za su yi nasara a zaɓen da za a yi. Kamar ta yaya misali za ku kalli mutane da waɗannan matsaloli, yunwa, rashin tsaro da sauran abubuwa da mutane suke rubuta a shafukan sada zumunta, kuma ku je ku misali a zaɓi Tinubun har kai ma ka koma kujerarka?
Ka san matsalar da faruwa shine mu 'yan adam, especially duk wanda a musulmi, ina ganin shi na da wata ɗabi'a wadda addinin sai karantar da sa. Ya kamata ya san wagga jaraba daga Ubangiji take. Kuma in ya bar ma Ubangiji al'amarinsa, ya roƙe sa, zai masa magani. Duk wanda ya kwan jihar Zamfara ya nuni wani shugaba ya ce wane ne sanadin matsalar tsaro, Wallahi azzalumi na. Shi ne na faɗa maka.
To don haka mutane za su za su zaɓe ka, za su zaɓi
Saboda haka Malam Zahraddeen, bari faɗa ma gaskiya, so ka ji. Wannan matsala ba yau aka same ta ba, kuma mu mun san da ita, kuma muna ta addu'o'i da ɗaukar matakan da ya kamata a ɗauka, Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Amma idan mun yarda cewa jarabawa ce daga Ubangiji, kuma muka koma masa, muka gyara halayenmu, aka ɗauki matakan da ya kamata a ɗauka tun daga jami'an tsaro da abubuwan da ya kamata a yi, ina mai tabbata maka za su zama tarihi. Amma idan muka ce a'a, wane ne, to wallahi Allah zai bamu da wane. Yanzu misali zan baka, ai damana na zuwa, waƙa ruwa?
Allah ne.
Ai aka zo hori, waƙa ga hori?
Allah ne.
Me yasa ba a cewa Tinubu yasa bai ruwa ba ko Dauda yasa bai ruwa ba? Shi ruwa, rashin ruwa yadda da Allah ne.
Amma ai abin da ake cewa shine Tinubu shi alƙawarin zai samar da tsaro. Gwamna Dauda shi ya alƙawarin zai samar da tsaro. Saboda haka mutanen jihar Zamfara suna riƙe ku shugabannin al'umma, ku kuka ce za ku samar da tsaro, ba ku samar da tsaro ba, yanzu kuma kun fara sayan fom, har ma gashi kuna cewa mutane sun tara muku kuɗi.
Tinubu bai samar da tsaro, sai dai ya ba da gudunmuwa Allah ya samar da tsaro. Dauda bai samar da tsaro, sai dai ya iya kai ne Allah ya samar da tsaro. Duk wanda ya ce ma yana samar da tsaro, ɗan siyasa ya ce ni zan baka tsaro ta gida hakwanta, mayaudari ne.
To yanzu dai abin da mutane za su sani, honorable, yanzu a halin da ake ciki za ku ci zaɓen nan a jihar Zamfara?
Ina mai tabbata maka in Allah ya so ya yarda, Allah shi ke bayarwa, ba ɗan mutum ba ke bayarwa ba.
Kamar kai misali a mazaɓarka, menene ke baka ƙwarin gwiwa cewa za ka koma kujerarka, shugaba Tinubu zai koma, har ma gwamna Dauda da ya koma APC zai koma?
Abin da nake baka kyakkyawan, ina da kyakkyawan zato ga Ubangiji. Na farko, zai taimake mu saboda ya gani mu. Na biyu, al'ummar mu sun san cewa ba mu waihantar da su ba, ba mu ƙi su ba, ba mu ƙyamace su ba, ba mu. Yanzu misali, ni duk sati 2 sai na je Zamfara, kuma gida nake kwana, kuma babu wani ƙauye, har ƙauyen Ɗan Sadau inda ake magana akwai matsalar tsaro, babu ƙauyen da lokacin da nake jagoranci magana gada nake ban ziyarce su na ga halin suka ce ni taimake su ba. Saboda haka ni na san wagga jaraba ce daga Ubangiji, kuma in Allah ya soya da matakan da aka ɗauka, na farko dai addu'a, na biyu matakan da aka ɗauka na tsaro na ganin cewa an daƙula wannan matsala, in Allah ya so da Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Amma abin da abba ni so ga al'umma shine a jingina ma ɗan adam jarabawa daga Ubangiji. Ni addini ya karantar da ni ba haka ba, kuma ban yarda da haka ba, kuma wallahi ba zan yarda da haka ba.
Saboda haka baka son ka ji wani ya ce Tinubu ne ya gaza da gwamna Dauda da kai kanka a matsayinka na ɗan majalisa.
Ok, to yanzu ina Buhari? Allah ya mishi rahama, yana ina? Yana lafiya. Shekara nawa yi?
8.
Shekara 8 yayi. Lokaci ne an samu tsaron?
Shi ma ana sukarsa cewa bai iya samarwa ba.
To da abin da kasance shi ne kace maka kenan. Ai lokacin Jonathan yana cikin abin da aka ce za a kashe Boko Haram, za a yi kaza, za a yi kaza. An ka zo an ka shiga jarabawa. Ka gane, Allah bai kawo ƙarshen ta ba. Tinubu ya zo shi ma ga ana cikin wagga jarabawa. Shi ma an ka roƙi Allah, an ka ɗauki matakan da aka ɗauka, Allah zai kawo ƙarshen ta. Ni abin da bai da shi ba, Malam Zahraddeen, cewa matsalar tsaro a rataya ta ga mutum ɗan adam, to ni ba zan yarda da wannan magana ba.
Honorable, naira miliyan 130 ba ƙananan kuɗaɗe ba ne ba da har mutane kamar yadda kuka ce sun ware kuɗinsu da suka sha wahalar samu kuma suka ba ku a yanzu wurin yin takarar nan. Waɗanne ayyuka ne kai musu a zahiri da mutanen nan na wato Bungudu suka ga dacewar baka wannan gudunmawa?
So kamar da ka sani, gaskiya idan nace na zanna lissafa maka ayyukan da ni na alkhairi zama na ɗan majalisa zuwa yau, so ina ganin sai dai in baka littafi ka je ka ta karatu. Amma dai cikin abubuwan da ka iya tunawa waɗanda na sani a dunƙule, na farko dai akwai gyaran masallatan da kake magana, da gyaran makarantu da addini, wanda ni in ba takarda aka karanta ba wallahi ban san iyakarsu ba. Allah ya sani. Na biyu, abin da ya shafi matsala ta ɗalibai, babu shekarar da ban kashe fiye da miliyan 250 ga scholarship na yara kawai. Kuma yaran nan ba magana, duk inda kake karatu, duk wata makaranta kake karatu a jihar Zamfara, za mu je mu ɗauko mutanenmu na Bungudu da Maru mu ba su gudunmawa. Kuma gudunmawar nan ba za ta kasa 30,000 zuwa 40,000 ga kowane ɗalibi ba. Kuma wannan tsari shi muka zo da shi kusan shekara 2 zuwa 3. Akwai mutanen da muka ɗauka muka sa makaranta. Misali, akwai wanda muka kai COE Maru kusan mutum 100 ko 200, wanda mu ne biya musu registration da accommodation nasu da komai muke yi. Akwai waɗanda su kuma muna biya musu su ma registration ɗin wasu makarantai daban, suna na ɓangaren su. Kan abin da ya shafi harkar wutar lantarki, shi ma in nace maka ga iyakar inda na je aka sa sola ko aka yi, wallahi ba zan iya baka ba. In aka zo ɓangaren empowerment, akwai lokacin da muka aurar da mata 105, kuma matan nan da ka gani duk marayu ne, waɗanda wannan ibtila'i na tsaro ya kashe iyayensu.
Kuma suna da mazan aure amma an kasa aurar da su. Ina ganin shi aikin da na fara cikin kwana 100. Shi tsakanin mashin da mota, ko mota ina ganin Allah ya so yarda in ban raba mota ba, na raba mota ta 200 zuwa 500. Shi mashin ba a magana, shi keken tela ba a magana, shi jari ba a magana. Su waɗannan abubuwa na alkhairi da muka kai ga mutanenmu. Kan da magana aiki, samun mutane aiki, shi ma alhamdulillahi ina ganin ban rasa mutum 60 zuwa 70 wanda na samun ma aiki. Abu na ƙarshe shine, kamar da ka sani, ba wai ni ina siyasa ne ba kawai, ina kasuwanci. Kan da kashi 60 na ma'aikatan da ka aiki ƙarƙashina ma'aikatan yankina ne. Saboda haka ban rasa mutum 1000 ko hiye waɗanda ka cin albashi duk wata ƙarƙashin masana'antuna da nake da su wanda nake gudanarwa a faɗin Najeriya gaba ɗaya. Kuma babu wani ma'aikaci ƙarami wanda ka ansa kasa ga naira 60,000 zuwa 70,000, shi ƙarancin albashi a yankin da nake, inda nake ma'aikata ta.
A dukkan masana'antu.
A masana'antuna. Kuma kashi 60 na waɗannan masana'antu mutanen yankina ne. Saboda haka yana cikin abubuwan da ina ganin cewa Allah ya so yarda. Kana akwai policy da na ɗauka tunda Allah ya ƙaddarin zama ɗan majalisa zuwa yau. Duk wanda jarabawa ta samu na rashin lafiya ko aka halbe sa sanadiyyar wannan rashin zaman lafiya, so automatic akwai kwamiti na wanda sun ɗauki, in Allah ya so yarda ba mu rasa fiye da mutum 800 wanda muke da shi a list, wanda daga wanda aka kai Kano, sai wanda aka kai Sokoto, sai wanda aka kai Borno, sai wanda aka kawo Abuja, sai wanda aka kai ta ƙasashen waje, wanda mun riga mun ɗauke shi wa kasan wajibi. Duk wanda wannan jarabawa ta samu, abin da muke cewa shine a kawo mana shi. Da ya zo hannun 'yan kwamiti, to Allah ya so da mu ko in zai wata nawa hannunmu, sai mun yi ƙoƙari Allah ya ƙaddara ya bashi lahiya in shi na da rabon hita, wanda kuma Allah ya ƙaddara kwana sun ƙare, kuma za a mai da shi a yi masa jana'iza kamar yadda musulunci ta nuna. So wannan abubuwa suna cikin abun da kuma yawan zuwa gida, mu'amala da mutane, lokacin sallah, lokacin azumi, abin da Allah ya hore a je a kai a ce gashi su sha ruwa, yana cikin abin da ke sa musu farin ciki su ga cewa okay, lokaci ya yi da ya kamata ni ma in ba da gudunmuwata gwargwadon abin da nake iya bayarwa. So ina ganin wannan taƙaice kenan, amma in nace zan zana ma ayyukan da Allah ya ƙaddari ni yi zama na ɗan majalisa, to sai dai in baka littafi ka karanta, ni ba zan iya faɗin su a baki ba.
To amma wani zai ce duka duk waɗannan ka yi su kuma kyautatawa ce da mutane za su ji daɗi. Amma a zahiri aikin da ke kan ɗan majalisa, babban aikin shine gabatar da ƙuduri a gaban majalisa. Ka taɓa gabatar da ƙuduri ko dai roman alherin ne kake ƙara?
Alhamdulillah, na gode ma Allah. Ina gaya maka akwai tsari da aka yi ta bayan shekara ɗaya da bayan shekara 2 a majalisar wakilai ta ƙasa. A arewa ni ne na biyu game da abin da shafi ƙudurruka da ake gabatarwa. Akwai wanda an ka hitar na ƙasa baki ɗai, wanda wata jarida ta zo ta hidda 'yan majalisa guda uku na ƙasa baki ɗaya duk Najeriya wanda suka gabatar da ƙudurruka da ayyukan alheri. Ni ne na uku a wannan tsari.
Ba ka cikin dai masu 'yan majalisa da suke ake zargi da ɗumama
Ni ko ba ni Zamfara ni ne na ɗai, arewa ni ne na biyu, ƙasa ni ne na uku. Saboda haka ba magana wai wannan alheri da ka ji ba, a majalisa ma ka je ka diba ka google ka gani, za ka ga at least ba ni rasa tsakanin abin da muke ce ma motion da bill, Allah ya sa da ban rasa kusan 31 zuwa 32. So ba ɗumama kujera ne ba.
Idan za ka samu dama ka yi magana da mutanen da jama'a suka gaya muku cewa su suka ba da waɗannan kuɗaɗen, me za ka gaya musu?
So na farko dai na musu godiya, kuma na roƙar masu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yadda suka sani cikin wannan farin ciki. Za mu yi tawassuli da wannan ibada, Ubangiji wannan matsala da muke fama ta tsaro, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Because sunna ce ga musulmi ko yaushe ya tawassuli da aikin alkhairin da ya yi, ya nemi wani abu ga Ubangiji, Allah zai dibe sa ya masa. Yadda suka tara waɗannan kuɗi, naira 5, naira 10 suka zama wannan kuɗi, so muna tawassuli da wannan aikin ibada da za mu yi, Allah ka dibe shi ya zama cikin abin da zai taimake mu, cikin abin da za mu yi alfahari da shi, cikin abin da za mu yi amfani da shi wurin tawassuli ga Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Kuma Allah ya so da Allah mai jin jinƙan bayansa ne, Allah mai jin addu'o'in bayansa ne, wannan matsala za ta zama tarihi in Allah ya so yarda.
Zannan Bungudu, sunanka ya yi tashe ko kuma yana tashe a siyasar jihar Zamfara, kuma kana da ƙarancin shekaru a tsakanin 'yan siyasar jihar Zamfara. Me sirri?
To, na farko dai kamar yadda nace maka shine mahaifiyata ita ce sirrina. Kuma ina ba shawara cewa duk wanda ke so ya gama lafiya da duniya da lahira, to ya riƙe mahaifansa. Ni na da yaƙinin cewa duk abin da na zama a rayuwata, so addu'a mahaifa ce.
Saboda dare da rana kana tare da su, kuma kana musu abin da suke so, kana musu biyayya, in sun kai maka addu'a, addu'a su ba za ta faɗi ƙasa ba. Wannan sirri ne. Na biyu, zama lafiya da mutane da taimakon al'umma da addini. Duk wanda Allah ya buɗa ma, ya taimake shi, ya taimaki al'umma ta da addini ne, to Allah ya so da sirri abin da ya gaba da abin da zai baya ba. Wannan sirri ne, kuma da fata Allah shi mana da kanshi.
Wato kenan za ka iya ba wa waɗanda suke son a siyasar jihar Zamfara ko a siyasar wani wuri su ma sunansu ya fita kamar da ake kiran Zannan Bungudu, su bi wannan shawarar da ka ba su kenan.
Ko ba siyasa ba, ko kasuwanci kake, ka riƙa mahaifanka, ka taimaki al'ummarka, ka taimaki addininka, ka bari ka ga me Allah zai ma.
An yi tunanin Zannan Bungudu a wannan lokaci zai tsaya takarar gwamna ma, da farko abin da ake ta tsammani kenan. Sai kwatsam gwamna Dauda ya ajiye jam'iyyarsa ta PDP ya faɗo jam'iyyar ku ta APC. Kamar wani irin birki gwamna Dauda ya sanya maka a ƙudurin nan da ake ta tunanin za ka tsaya takarar gwamna, sai kuma kawai ya sa ake zargin ya sa waigi ya shigo jam'iyyar ku?
So alhamdulillah, kamar da ka sani, fiye da shekara 2 ana ta wannan gwagwarmaya, kuma har magana da nake da kai, har lokacin na kira al'umma na faɗa musu cewa ga abin da za a yi, ban taɓa zama da wani ɗan adam na ce mai zai takarar gwamna ba. Amma Allah ya taimake ni, al'ummata suna ta yi wannan fata alheri, suna min wannan addu'a cewa in hito in yi takarar gwamna. Kafin a kai gaɓar da zan hurta cewa na yarda da abin da suka faɗa ko kuwa ban yarda da abin da suka faɗa ba, sai Allah ya kawo Dauda. Ka gane maganar? Saboda haka babu wani kwamiti da mun kai, amma ina mai tabbata maka babu wani loko a jihar Zamfara da ba a yi mun addu'a ba. Babu wani loko a jihar Zamfara da ba a mun fata alheri in zama gwamnan jihar Zamfara ba. Amma ni ina da yaƙini in Allah ya so yarda addu'a su ba za ta faɗi banza ba, lokaci ake jira. Kamar yadda ka sani, masanin tarihi kake, ka san abin da ya faru. Lokacin Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Fir'auna ya matsa ma mutanensa, Annabi Musa ya roƙi Ubangiji ya masa maganin Fir'auna saboda cin zarafi da abin da ake masa. Allah da kansa ya faɗa ma Annabi Musa cewa na ansa addu'arka. Amma da lokacin da anka faɗa mai an shi addu'a da yi, sai da aka shekara 40 Allah ya saukar da ijaba. So na da yaƙini ga addu'a Allah ya anshe ta, mu dai jira lokaci, in ga rai ga lafiya, in Allah ya so da Allah zai yi.
Wannan ya nuna cewa kenan zargin da ake da kai da mai gidanka Shehi, misali ɓangaren ku kun sa hannu da gwamna Dauda cewa yanzu ya ƙarasa kuɗinsa, daga nan kuma ya miƙa muku.
So kamar da ake faɗi shine, wanda ke tunanin ma me za a yi gobe yana wahal da kansa ne. Yanzu ka yi agreement da ni cewa okay, shikenan, in lokaci ya bayan shekara 4, wa zai gani shekara 4? Me za a yi shekara 4? Ya shekara za ta kasance? Ina ganin wannan ba magana ba ce wadda ya kamata mai hankali ya riƙa ta. A'a, ita siyasa ko yaushe, ko gobe za a yin ta, to kana a hukuncin ta yau, amma gobe tana iya canzawa. Saboda haka maganar me za a yi shekara, mu dai fatan mu shine Allah shi mai da Dauda cikin sauƙi. In Allah ya mai Dauda, me za a yi bayan Dauda ya gama shekara 8? Allahu a'lam.
Tun bayan da gwamna Dauda ya dawo jam'iyyar ku ta APC, APC jihar Zamfara an ga ta ƙara samun ɗinkewa, ɓangarori daban-daban sun zo sun haɗu waɗanda a baya suke ta a iya cewa musayar yawu da juna a siyasance. Amma kuma wata sabuwar dambarwa ta sake ɓarkewa tsakanin magoya bayan mai gidanka tsohon gwamna Abdulaziz Yari da kuma minista Matawalle, har ma da ɓangaren Dauda. Gashi kuma Marafa shi ya fice saboda ma dai yadda abubuwan suka yi ƙamari. Me kuke wuraren sasanta wannan rikici da ke tsakanin ɓangarorin nan?
So kamar yadda ka sani, rikicin siyasa kala-kala ne. Akwai rikici na ciki, akwai na waje, akwai wanda ake gani a zahiri, akwai wanda ba a gani a zahiri. Ni da matsayina na masani na kusa ga mai gidana shi Marafan Sokoto, ban san akwai wata matsala tsakanin shi da Dauda Lawal Dare ba. Ban san akwai wata matsala ta zahiri tsakaninsa da Matawalle ba. Saboda ba mutum ba ne wanda ma zai zanna yana wannan cece-kuce. Amma su mabiya ko yaushe za ka isko cewa su jeho wannan, su jeho wannan, wani buƙatarsa bata biya ba sai ya hau midiya ya faɗi magana kamar an yi ta, kamar da gaske. Saboda haka ni abin da sani cewa an yi zama a jihar Zamfara, duk tsohon gwamnoni sun zo, an yi amana tsakani da Allah cewa za a yi wannan tafiya. Amma wanda ya walwala amana, to wallahi zai yi kunya. Duk wanda ya ci amana cikinsu, ya walwala abin da an kai bisa ga amana, wallahi ba zai ga abin da yake so ba, kuma na san haka. Saboda haka su magoya baya su yi haƙuri. Wannan tafiya Allah ya haɗa ta, kuma za a tafi tare da ci da tare Allah ya so yarda.
Kuma tsarin da aka zo da shi, Allah da ba abin da zai canza shi, amma wanda ya walwale ta, to shi ko zai ga abin da bai so.
Ko da kuma daga baya misali an mishi abin da bai kamata ba, shi ma wanda ya warware amanar.
Ai in ka ai misali, ai sharaɗin walwala amana shi na da akwai sharuɗa. Idan an maka abin da bai dace ba, za ka zo ka ce to ba haka an kai da kai ba, kai ga abin da ka sani, ga abin da ka sani, ga abin da ka sani misali. Amma ba za ka amfani da hearsay ba, in ji Bature. Ka zo ka amfani da magana ƙanzon kurege ka ce an ci amanarka. Ta ina aka ci amanarka? Ka zo ka bincika an faɗa ma abin haka ke ko ba haka ke ba? Ina ka sometimes sai ka isko cewa a'a, wasu mutane da an zagaye da su suke gurɓata musu tunani, wanda ke siyasa ba haka take ba. In ma ka kula alƙawari da mutum, ai kana iya samu ne, kana iya magana da shi, kana isko shi duk inda yake, ga yadda mun kai da kai, misa ka saba. In ya saba, shi ma Allah ba zai bashi ba.
Jigajigan siyasa da ke kusa da manyan siyasa, kana na gaba-gaba ga cikin wato manyan yara a siyasance ga shi Sanata Abdulaziz Yari. Haka Gwamna Dauda ma akwai irin ka, haka ɓangaren Minista Matawalle. Ku irin matasan 'yan siyasa da kuka samu karɓuwa da ke tattare da waɗannan manyan mutanen na siyasar jihar Zamfara, me kuke gaya musu domin samar da tsaro ga wato su haɗa kai ɗin nan da samar da tsaron jihar Zamfara?
So kamar yadda ka haɗa Zahraddeen, duk shugaba, komi lalacewar shugaba, wallahi yana son al'umma ta zauna lafiya, komi lalace ne. Duk shugaban duniya da ka sani, komi lalacewa ne, to yana son al'umma ta zauna lafiya, don zaman su lafiya shi a zama lafiya ne. Saboda haka duk abin da ya kamata ya yi zai yi domin tabbatar da Allah ya kawo sauƙi ga wannan matsala. Saboda haka duk wanda ka tunanin cewa a'a, wane bai yi iyaka yi ba, ko wane bai yi kaza ba, ko wane bai yi kaza ba, ina ganin ya kamata su ma su zanki mana adalci. Ai ƴan uwanmu ne aka kashe, ƴan uwanmu ne aka jikkatawa, ƴan uwanmu ne. Ni yanzu misali, ai akwai ƴan uwana cikin hulɗar, akwai ƴan gidanmu wanda jaraba ta same su da irin wannan. Ai bai kamata ni ai ba daɗi nake ji ba. Wanda nake wakilta, wanda tabbatar da Allah zai tambaye ni gobe, lokacin da kake mulki lokaci kaza an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To ai alheri nika son Ubangiji ya tambaye ni cewa an yi kaza, an yi kaza, in ga lada, ba aka sai haka ba in samu zunubi. Saboda haka ina ganin duk wanda ke tunanin cewa wai shugaba yana jin daɗi ko bai iya kayyansa ganin Allah ya kawo ƙarshen wannan jaraba ta tsaro, bai ma shugabannin shi adalci ba. Ita ce magana ta gaskiya.
To muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa tsakanin a wato a tsawon wannan lokaci.
Ina godiya, Malam Zahraddeen, Allah ya saka da alheri.
Masha
Allah ya ba mu nasara. Na gode.
DW Hausa, Hausa, Hausa.